Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 5 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara wa'adin watanni 6 ga shugaban hukumar kwastam na ƙasa Adewale Adeniyi. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya bayyana cewa wa'adin watanni 6 ne ƙarshen aikin Adeniyi. Tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya ya yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai wajen yaƙi da ta'addanci. Yana mai cewa daƙile ayyukan ta'addanci da sauran miyagun ayyuka na buƙatar ɗaukar matakin haɗin gwiwa daga 'yan ƙasa, hukumomin tsaro da gwamnati a dukkan matakai. Abdulsalami ya bayyana hakan ne a wata wallafa da ya fitar ta cikarsa shekaru 84 a duniya, inda ya bayyana damuwarsa kan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, yana mai jaddada cewa kowane ɗan Najeriya na da rawar da zai taka wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar. Jam'iyyar SDP ta yi watsi da rahotannin da ke cewa ta fice daga zaɓen gwamnan jihar Ekiti da za a gudanar a ranar Asabar, inda ta bayyana rahotannin a matsayin ƙage da yaudara. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar a ranar Juma'a a birnin tarayya Abuja ta hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Rufus wato Ayeniba, ya ce ɗan takarar jam'iyyar Isiaq Alade yana nan daram a cikin jam'iyyar, wato a cikin takarar, kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta amince da shi. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta yanke wa wata mata mai suna Raya Haruna hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan ajiya da gyaran hali bisa samunta da laifin safarar makamai da harsasai ga 'yan bindiga da ke aiki a wasu sassan arewacin Najeriya. Alƙalin kotun, mai shari'a Simon Amobeda, ne ya bayyana wato yanke hukuncin a ranar Juma'a bayan samun wadda ake tuhuma da laifuka uku da suka shafi safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma bayar da tallafin kayan aiki ga masu aikata laifuka. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara ta kama wasu mutane takwas da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne tare da ƙwato bindigogi da harsa wato da sauran muggan makamai a yayin gudanar da ayyukan haɗin gwiwa a cikin wato Ilorin, babban birnin jihar. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Adedotun Ajira Adeyemi ta fitar a ranar Juma'a, ta ce jami'an sun kai sumamen ne a maɓoyar 'yan ƙungiyar asiri a yankin Uku da Faba a Ilorin, inda suka samu nasarar kama mutanen. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.